Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa Kaita Online Tech. Shawara ga waɗanda suke mining ko kuma in ce waɗanda suke running airdrop yanzu. Ka kula da kyau da address ɗinka, kuma ka kula da kyau da password ɗinka, sannan ka kula da kyau da email ɗinka. Saboda yanzu tunda mutane sun ga cewa wannan wato project ɗin project ne mai kyau, kuma project ne wanda ke neman ya zo ya rising, so don haka mutane za su shiga suna so su rinka satan ma mutane account, ko kuma in ce suke so su rinka cewa za su sai wato account ɗinka, wanda kuma da ka saida musu za su kwashe maka kawai abin da ke ciki ne kuma su ki baka kuɗin su. Don haka dole mutane sai sun kula da kyau duk abin da ka yi kasance kana yin abubuwan ka cikin sirri. Don haka ka kula da kyau, ka kula da password ɗinka, sannan kuma ka kula da asset password ɗinka. Ku sani cewa dama akwai asset password, sannan kuma akwai wato normal password, wanda za ku gansu ga sunan wurin kamar haka. Za ku ga wannan shine password asali, wato login password, wannan kuma shine asset password. Asset password shine password ɗin da ko da za ka yi withdrawal ɗin Bitcoin daga ciki, to dole dole wato sai ka sanya shi kafin nan ka yi withdrawal ɗin Bitcoin. Wanda kuma za ku ga cewa idan kana so ka yi withdrawal ɗin Bitcoin, idan kana da shi a nan, kawai za ka taɓa a nan wurin ne. Da ka taɓa a nan wurin, kawai sai ka zo ka taɓa kan Bitcoin. Kana taɓa kan Bitcoin, za ka zo ka taɓa wannan wurin withdraw. Da ka danna withdraw sannan sai ka je kuma ka sanya wallet address ɗinka kamar da kuke gani a haka. Idan ka taɓa shi nan wurin, nan za ka sa wallet address, nan kuma za ka sanya akwai dama minimum deposit, wai sorry, minimum withdrawal. Da ka sanya shi nan wurin kuma sai ka zo ka sanya asset password naka kamar yadda kuke gani. Da ka yi wannan, kawai sai ka danna withdrawal. To insha Allah za ka ga cewa ba zai ɗauka maka 24 hours ba, za ka ga cewa Bitcoin ɗinka da ka tara a nan ciki kawai ya tafi can wurin. Kamar yadda kuke gani dai nan wurin, da farko na cire wato Bitcoin a nan wurin, na biyu ma nan ma na cire. So don haka sai a kula da kyau, kowa ya kula da password ɗin shi, kuma sannan kowa ya kula da wato airdrop ɗin shi da ke tafiya. Sannan kuma ka dage ka tabbatar da cewa duk ɗan bayan lokaci kana zuwa kana danna wannan claim ɗin domin ka rinka tara airdrop ɗinka cikin sauri. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka da na danna wannan claim ɗin, za ku ga cewa gashi nan wurin yana ta karuwa. A kowane coins ina da shi, a wannan TCA ɗin ina da shi, wannan TCB ɗin ina da shi, wanda kuma insha Allah muna tunanin in Allah ya bada sa'a wannan komai za a samu karuwa da shi sosai ba tare da ɓata lokaci ba. So anan za mu tsaya. Domin kallon wata bidiyo wadda ta shafi irin abubuwan technology ko kuma suka shafi irin coins ko yanda ake samun airdrop kai tsaye, zaka iya yi mana subscribing a Kaita Online Tech. Sannan kuma akwai bidiyoyi kala-kala da muka yi kan update wanda za a samu karuwa da kuma ci gaba. Mun gode.